Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yan uwa ma abota sanin hisabi da kuma ma waɗanda ba su sani ɗin ba, akwai wani sirri ɓoyayye ne gaskiya. To amma kuma saboda ana ta kuka, duk an zuba kuɗi a noma kuma wasu abubuwan ba su gama zuwa ba, kuma ga hidima ta shugaba alaihi salatu wassalam ta zo, to ana ɗan cikin yanayi. Ana cikin yanayi. To insha Allahu ga wani sirri wanda in an yi za a fita kunya. Kuma in kai almajiri ne aka kawo ma aikin almajiranci, duk girman shi sai dai Allah ya jinkirta lokacin biyan buƙata, amma Allah ba zai baka kunya ba, za ka ji kunya ba. Babu jin kunya dama. To abin da ma ba kai kake yi ba dan bai yiwu ba, me za ka ji kunya? Saboda haka muna fata kuma muna roƙon ƴan uwa wanda suke yin ayyuka, almajirai kenan, suke karɓar ayyukan mutane, ka sa yaƙininka sosai akan cewar buƙata za ta biya. Shi kuma wanda ya baka aiki shi ma ya ji ba kai ba ne za ka biya, Allah ne zai biya wannan buƙatar. Ba ƙwace ya ce ka yi masa na wannan buƙata a gurin Allah ba, ya ce ka roƙa masa Allah ne. Shi ma kada ya ji cewar ba kai ba, ya ji ma kawai a ransa ka yi, ko da kuma yaudari ne kai ka ƙi masa, to sai buƙatar shi ta biya. Allah zai duba kai kuma sai Allah ya kama ka a wani lokacin. Domin in dai akwai ha'inci, matuƙar akwai ha'inci, kana ha'intar jama'a, to zai zama baka da mustajaba, sai ya zama komai aka baka ya daina yi. In dai har zaka karɓi aiki ka ƙi yin aikin, ko ka ce za a yi kaza, za a yi kaza, ka ƙi yin kaza ɗin, to buƙatar za ta ƙi biya, Allah dan ya kunyatar da kai. Ko kuma ka karɓi aikin ka cika baki ka ce wallahi tallahi dole sai buƙatar ta biya, to wallahi duk mustajaba ka Allah zai kulle ta. Lallai lallai kam a kiyaye. Allah abun tsoro ne. Allah kuma a kiyaye, a kiyaye dai da maganganu. Kada ka rinƙa jin wani abu da kake, ko sirri ne kake taƙama da shi, kada ka rinƙa cewa billahi allazi la ilaha illa huwa sai buƙata ta yi. To in Allah ya ji kuma ya kalli zuciyarka ya ga cewa da girman kai ta faɗa ka da ɗagawa, to sai Allah ya hana abin, tunda shi ne mai sa ya yiwu. Kamar yadda bokaye suke cewa je ki ko Allah bai yadda ba kaza zai yiwu. A'a, tara shi ake. Akwai lokacin da za a kore shaiɗanun da suke taya shi aikin, yayi yayi ƙarshe kuma ya cika ba kyau. Yawwa, haka ne daidai da su. Saboda haka yan uwa, wannan tambihi ne akan wannan aiki da zan ba da. Amma duk girman buƙata ba za ka ji kunya ba insha Allah. In ka karɓe ta, buƙatar za ta biya. Wallahi za ta biya, za ta biya da kyau sosai. Amma na faɗi wani littafi kwanakin baya can, Taskirul Afaq, Taskirul Afaq, can a cikin Kanzul Masun take, huɗubar Jawharatul Kamali ce wacce Maulan Musa Ibn Lokaci yayi. Ana shiga halwa ne ko kuma riyada. In ka iya bugun hisabi, ka buga waje baɗayyu, za ta fitar maka da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ka buga ba da babu ba ba, za ka buga, za ka sa ba ko kuma 2 4 2 2, ka buga ta da biyu, za ta baka ba da, za ta baka Muhammadu. Wayannan sadarori guda biyu suna fitar da sunan shugaba alaihi salatu wassalam. Ba da babu, ba da babu, harafai guda huɗu, ba dal ba ba, ko kuma 2 4 2 2, a buga ta da biyu za ta fitar da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma wajaba a buga ta da ɗayyu za ta fitar da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To in ta fita, wannan fa ba dole wai sai wanda ya iya bugu ɗin ba, a'a, wanda ya iya bugun zai samu, ya samu linkin mustajaba ne. Yawwa, wanda ya iya bugun hisabi ba zai samu linkin mustajaba. Yawwa. To idan ta fitar da sunan shugaba alaihi salatu wassalam, ka samu yashi mai tsarki, mai tsarki da gaske, ka Ka cakuɗa shi da garin miski, garin miski. In ma da dama ka cakuɗa da wasu turarukan a cikin wannan ɗin ya zama yana ƙamshi. Amma ni gaskiya har ƙalin goma nakan ɗiga akan yashi ɗin, ko kuma in na fitar da sunan shugaba ɗin sai in ɗiga mai ƙalin goma. Mustajaba tana linkuwa gaskiya, saboda na jaraba da mai turaren kuma na jaraba da mara turaren, na ga yadda mustajabar take, ko kuma da na bugun da na rashin bugu ɗin duka mustajabar da bambanci. To sai ka ɗauko Jawharatul Kamali, ko dai kai 65 sau uku zama ɗaya. Za ka yi biyar sai ka roƙi Allah buƙatar, sai ka yi 60 sai ka roƙi Allah buƙatar, sai ka sake dawowa sai ka yi biyar jauhara fa ka roƙi Allah buƙata, sai ka sake 60, sai ka sake dawowa ka yi biyar ka roƙi Allah, sai ka sake 60 ka roƙi Allah. To sai ka shiga addu'ar taskirul afaq. Du'a'in jauhara ne, huɗuba ce ta jauhara, masu Kanzul Masun su neme ta, tana da yawa ba zan samu damar turowa ba gaskiya. To da dama sirri ne ɓoyayye, bai dace ma a ce an raba shi saboda majmu'o'i 100 kowa ya same ta ba. Eh, amma duk wanda suka sani to gashi nan an jaddada musu izini ya ɓoye abin ya ɓoyewa. Ni sai da shena da ya bani ma sai da ya wajabta min cewar in na yi wannan aiki to lallai lallai in saka shi da ziyara shi a cikin addu'a. Na ce insha Allah na dawo alƙawari insha Allah. To sai a karanta, in kuma wannan ba za ta damu ba to a karanta, ba za ta samu ba kai afwan, sai a karanta jauhara 111. In 65 sau uku ba ta samu zama ɗaya ba to sai a karanta 60 a 111. Za a yi ɗaya a yi addu'a, a yi 10 a yi addu'a, sannan sai a yi 11 a 100 kai afwan. To in aka gama sai a roƙi Allah buƙata, sai a fito a sami abin yanka, farar kaza ko farin zakara sai a yanka. Haba, ba sai ka sake komai akan wannan buƙatar ba, Allah sai ya biya ta. In ma dai buƙatar ba za ta biya ba, da wuya ka iya aikin. Eh gaskiya. Sannan a rinƙa kuma in kana jauhara dai ka sa turare, ba zancen fa wani umaral makani, ƙarya ne ya zo inda ake kiran shugaba, wallahi bai isa ba. Wallahi aljanu masu lalata ijaba ƙarya suke su zo inda aka yi jauhara. Wallahi bakwai tana yi dole su bar gurin, saboda ba wani hadimai, ba wasu hadimai masu ƙarfi da suka kai na salatin jawharatul kamali, to sun fi ƙarfinsu. Ƴan uwa, kada abubuwan su yawa saboda kuma lokaci. A gashi nan dai hidima ce ta maulidi. Eh, kuma mu ma muna roƙon addu'a ɗin, eh, da kuma iyayenmu da muke tare. Allah ya sa mu rabu lafiya, Allah kuma ya ƙara musu tsawon kwana da dukkan iyayenmu. Allah ya ƙara musu tsawon kwana a cikin ɗa'a shugaba alaihi salatu wassalam. Abban Fatiha 090 25 42 36 66. Sannan daga ƙarshe a gidan Ajaibu dai, makaranta Ajaibu, masu so su rijista sai su yi magana. Already an fara ɗaukar ɗalibai. Eh, kuma shi ma lokacin da za a rufe a kusa insha Allah. Allah ya ba mu dacewa. Kuma shi ma lokacin makaranta kamar na faɗa ta makarantar hisabi, ita ma lokaci ya kusa cika. Eh, idan makaranta ta biyu ma Juma'a insha Allah mai zuwa gobe kenan, Allah ya kai mu, za a fara karatu. Allah ya datar da mu.